بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 12 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan manonin Alkur'ani mai girma wanda yake gudana a wannan masallaci na Hausawa Road a unguwar Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Kwanan da ya gabata, shekaran jiya, Malam Ibrahim Hassan ya gabatar da maudu'i mai matuƙar muhimmanci akan azumi. Allah ya saka mai da alkhairi. Jiya kuma Malam Usman Muhammad Alhassan As-Sudani, Abu Suhaib, shi ma ya gabatar da, ya ƙara nannaga akan maudu'in Malam Ibrahim, wanda dukkansu sun ba da fa'ida sosai. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ma iliminsu albarka. A ci gaba da bibiyan manonin Alƙur'ani mai girma wanda muke cikin sura ta 65, suratul Talaqi. To a yanzu mun karkare bayanai dangane da abin da suke da alaƙa da saki da shayarwa da abin da ya kama da haka. To yanzu Allah subhanahu wata'ala kuma ayoyin da za su biyo gaba zai bayyana mana sakamakon garuruwa ko alƙaryoyi waɗanda suka saba ma Allah da kuma ƙarshensu da abin da ya biyo baya, wanda duk ayoyi da tarihi da ƙissoshi da suke magana akan al'ummul madiya, al'ummar da suka gabata da kuma abin da ya biyo baya, to ana gaya mana ne mu ma da muke a yau, da muke bin addinin Allah, da muke raye a wannan duniyar, duk wanda ya bi tsari irin na waɗanda suka gabata wurin saɓo da ɗagawa da raina Allah da manzansa, to su ma ƙarshensu ba zai yi kyau ba, kamar yadda ƙarshen na farko bai yi kyau ba. Allah ya tsare mana imaninmu. Za mu tashi aya ta 8 a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا، فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا، فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا، قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa ka'ayyin min ƙaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida. Malam ya ce: ai wa ma akthara alqura allati tagha ahluha. Allah ya ce da yawa daga cikin alƙaryu, garuruwa waɗanda suka rayu a wannan duniyar, bayan sun rayu sai suka yi ɗagawa, suka yi ƙetare iyaka, fatajawazu amrallahi, suka saba umarnin Allah Maɗaukakin sarki, wa rusulihi, kuma suka saba umarnin manzannin Allah da ya aika musu, wa khalafu shar'ahu, suka saba shari'ar da Allah ya aika musu, wa ta'addu hududahu, suka ƙetare iyaka, Duk abin da Allah ya aika a wannan garuruwa da suka gabata, ya aika musu 'yan saƙo, amma suka yi ɗagawa, suka yi girman kai. Shine atat an amri rabbiha, umarnin da ya zo daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, suka yi ƙema dagas, suka kauce matsarin Allah da umarnin manzansa. Sai ce wa balagu fi ma'siyatihi, suka kai matuƙa wurin saba ma Allah. To dama a ƙa'ida na Allah, duk wanda ya ƙetare iyaka, ya saba dokoki, ya saba umarni, kuma ya saba umarnin manzannin da ya aika musu, to a ƙarshe dama sai a halakar da su kawai. Waɗanda kuma suka yi imani su kuma sai a tseratar da su. Allah ya ce fahasabahumullahu hisaban. Sai malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi musu hisabi, ahsa alaihim fihi jami'a dhunubihim. Allah sai da ya ƙididdige, ya tattara duk zunubansu baki ɗaya. Falam ya'fu lahum an shay'in minha, Allah bai musu afuwa ba koda da ƙwayan zarra. Wanda na daga cikin baiwa da Allah ya yi wa wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu Allah ya yi alkawarin ba za a halakar da mu ba, a kifar da mu baki ɗaya, kasantuwar mu ne na ƙarshe, kuma akwai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinmu. Domin galibi alƙaryoyi da al'ummar da suka gabata, kamar su Adawa, su Samudawa, su Ashabu Sabti, su Fir'auna da sauran bayan Allah da suka gabata wanda suka saba mishi, za ku ga Allah ya ce ya halakar da su, ya dammara su, ya kifar da su. Wasu aka yi musu juyin waina, wasu aka aiko musu da iska, wasu aka aiko musu da annoba. Kamar mutanen Fir'auna, Allah ya aika musu da annoba kusan tara. Za ka yi tana ayar? Tis'i ayatin bayyinat, farkon ayar.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات. فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Yayin da Fir'auna da mutanensa suka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya aika musu da ayoyi tara, wanda daga ciki akwai wanne?
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Allah ya ce mun aika musu da tufana. Allah ya jarabce su da flood, wato ambaliya na ruwa, gari gaba ɗaya ya cike da ruwa ko ina, hatta shi karan kansa Fir'auna bai samun sakewa, sai an koma wurin Musa a ce ya roƙi Allah, idan Allah ya yaye wannan damuwar to za su yi imani da shi a matsayin manzan Allah. Bayan ya yaye musu, sai su koma cikin iskancin da suke yi. Daga nan Allah ya aika musu da fara, ko ina abinci komi ya koma fara. Daga nan kwaɗi, daga nan ƙwarƙwata, daga nan jini. Duka waɗannan Allah ya ce ayatun mufassalat, ayoyi ne daki-daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. A ƙarshe kawai Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa. So ire-iren waɗannan lallai ya kasance abin tarihi gare mu mu a yau. Duk wanda yake son ya tsira a nan duniya da gobe kiyama, to ya bi saƙon Allah da saƙon manzon shi da aka aiko masa. Mu kuma a yanzu saƙon manzon Allah shine manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine wanda Allah ya aiko mana. Allah yake cewa a cikin suratul Isra'i: wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce a gaya mana wai sau da yawa garuruwa alƙaryu nawa ne Allah ya halakar da su bayan wucewa annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Allah Ubangijinka lallai isasshe ne, ya isa mai ba da labari ne dangane da zunuban bayinsa, kuma shi mai gani ne duk abin da ya faru. Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce haƙiƙa mun aika ma kowace al'umma da manzo.
Menene aikin wannan manzon? Shine ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, a nisanci ɗagutu. Ɗagutu shine malamai suka ce duk wani abin da zai kawar da kai daga bin Allah to ɗagutu ne. Ba gunki ba ne kaɗai ɗagutu. Idan wayar kan nan za ta hana ka bin Allah, to ta zama ɗagutu. Idan ‘'ya'yanka da matanka za su hana ka bin Allah, sun zama ɗagutu. Duk wani abin da ka sani a duniyan nan, in dai zai kawar da kai daga bin Allah da tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zama ɗagutu. Shi yasa malamai suka ce shi Annabi Nuh shine farkon manzo. Da Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Allah yake cewa kanan nasu ummatan wahida. Al'umma a farko tun daga zamanin Adam har zuwa lokacin da aka fara aiko manzo na farko, manzon Allah Annabi Nuhu. Allah ya ce al'umma ta kasance a dunkule, ta kasance waje ɗaya, ummatan wahida. Wanda Ibnu Abbasin, habrul umma, wanda shine jagora wurin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin sahabbai, yake cewa tsakanin Annabi Adam da aiko Annabi Nuhu asharata qurun, ƙarni 10 ne, kuma duk ƙarni ɗaya shekara 100 ne. Ƙarni ita ce ake ce ma century, shekara 100. Sai da aka shekara 1000 a bayan ƙasa ana bautan Allah, babu shirka, ba wani saɓo na Allah Maɗaukakin sarki. To ka san tarihi na tafiya, malamai na mutuwa, annabawa na tafiya, tarihi na ƙara disashewa. Shi yasa malamai suka ce duk ƙasan da duk al'ummar da ta manta tarihinta, bata san daga ina take ba, bata san a ina take ba yanzu, kuma ina za ta, to an rusa wannan al'ummar. Suka ce tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu ƙarni 1000 ne. To a lokacin da kafin Allah ya aiko Annabi Nuhu, an yi wasu manya-manyan malamai, su ne Yagusa da Ya'uka da Nasra. Waɗannan salihan bayi ne, mutanen kirki ne, kamar yadda su Ibnu Jaririn Tabari, malaman tafsirai, su Ibnu Kathirin da sauran malamai suka kawo tarihi cewa malamai ne manya wanda sun gaji ilimi daga wurin annabawa da su da sauransu, har ya kai ga kowane malami yana da majalisinsa a kowane yanki nashi. Waɗannan bayi suka yi ta mutuwa. Idan malami ya mutu, ba a samun makwafinsa. Sai shaidan ya fara riya masu waɗannan ɗaliban cewa to ai yanzu ya kamata a zana hoton wannan malamin ne a kowane majalisi. Sai aka zana hoton kowane malami. Ba wai sun yi haka ba ne don su bauta mishi, a'a, saboda wai tunawa da su. Ina fata an fahimta. Saboda shi yasa dalilin a yanzu sai ka ce bari mu yi hoto saboda tunawa. Shine asalin zane da aka fara na hoton mutane. Waɗannan aka ce suka kauce wanda suka yi wannan. Sai daga baya jikokin suka taso. Wata rana aka ce aka yi mamakon ruwa, sai wannan zanen gaba ɗaya ya goge. Sai shaiɗan ya ƙara riya ma jikokin waɗannan, a to yanzu tun da zane ya goge hoton manyan malaman ku, iyayenku da kakanni, to ku sassaƙa gunkin su mana. Ai gunkin nasu ruwa ko iska ko wani abu ba zai iya goge shi ba. Sai suka sassaƙa gumakan waɗannan malaman nasu, ba da nufin su bauta musu ba, kawai saboda tunawa da su, a riƙa musu addu'a don sun yi namijin ƙoƙari wurin yaɗa addinin Allah. Haka nan ana ta ƙara nisa, ana ta ƙara nisa, ana ta ƙara nisa, har ya kasance sai aka tashi a wani century na jahilai wanda ilimin ya yi ƙaranci. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda aka tashi aka riƙi jahilai a matsayin malamai, to an samu matsala. Kuma yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Su jahilai, shi jahili matacce ne tun kafin ma ya mutu. Aka ce aljahiluna mauta qabla mautihim, su jahilai matattu ne tun kafin ma su mutu. Wal alimuna in matu fa ahya'u, su ko malamai ko sun mutu to rayayyu ne su, ilimin da suka wanzar rayayyu ne. Yanzu wannan tafsirin da muke karantawa, su Ibnu Kasir, su Qurtubi, su Ibnu Jarir Tabari, zaka an ce shekara 600 baya, shekara 800 da mutuwarsu.
Amma har yanzu duk abin da za a tattalo a bibiyi a tsarin addini sai an koma wurinsu. Suna can suna kwance a kabarin suna samun lada. To yanzu jahilan da suka rayu da su a lokacin suna ina? Tantani ba wanda ma ya san su, ba wanda ma ya san su. To shi yasa sai ya kasance yanzu ku kalla da kyau, ba wanda yake son a jingina mai jahilci. Kowa yana son in zaka girmama mutum sai ce malam wani. Amma yanzu in kana son bala'i da rigima, kaga mutum na tafiya kace kai jahili wane, to sai inda ƙarfin shekari da kai, ni ne jahili? Kuma jahilin ne ba. La yadri wa annahu ya'lam annahu la yadri, bai sani ba kuma wallahi ya san bai sani ba, amma babu wanda yake son a jingina mai jahilci. Shedan kawai sai ya riya musu kai, to ai tunda yanzu ilimi yayi karanci, to ai wannan gumaka ne na manya-manyan kakannin ku, manyan malamai ne, to ku roƙe su ta yiwu sai su kusantar da ku zuwa ga Allah. Dalilin da yasa aka fara bautan wani Allah kenan a bayan ƙasa. To a daidai wannan gabar ne Allah ya aiko annabi Nuhu, shine yazo ya fara da'awa. Ko inni da'awtu qaumi laylan.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Wa inni
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu da yazo ya ce ya bi su ɗaya bayan ɗaya, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Annabi Nuhu yayi wa'azi dare da yini. Duk wanda ya san babba ne, kusa ne a garin, wanda zai gaya mai ya ji, su gane cewa waɗannan gumakan fa ba abin bauta ba ne, Allah ne abin bauta. Ya bi su ɗaya bayan ɗaya, amma ya ce falam yaziduhum du'a'i illa firara. Duk kiransu da yayi ɗin nan ba abin da ya ƙara musu sai gudun kirana. Shi sa a cikin manzanni annabi Nuhu ya wahala shi ma, dan sai da ya shekara nawa? Ɗari dubu ba hamsin ko? Sannan dama annabi sai ya kai shekara 40 ake ba shi annabta. Ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira. Ya ce wa inni a'lantu lahum.
وإني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Ya ce na ɓoye wanda ya kamata a ɓoye a bi shi. Kasan akwai wanda shi ba za ka zo in public ka mai wa'azi ba. Ya ce wanda suke a ɓoɓɓoye na bi su ɗaya bayan ɗaya, wanda yake in public kuma ya yi, ya kira, ya kira, amma ina. Ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya ce wannan aikin da kuke na shirkan nan fa, ku nemi gafaran Allah, zunubi ne ba kyau, Allah mai karɓan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midrara. Yace idan kuka nemi gafaran Allah, Allah ya karɓi tubanku, to zai saukan muku da ruwan sama mai kwarara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, kuma Allah zai baku dukiya da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To amma da yake Allah ya kaddara a cikin kaddarawansa mutanen annabi Nuhu ba za su yi imani ba. Allah ya ce a cikin surat Hud, ya ce wa ma amana ma'ahu
وما آمن معه إلا قليلا.
Annabi Nuhu illa qalil. Annabi Nuhu, Allah madaukakin sarki ya ce duk wannan dadewa da yayi yana wa'azi, wanda suka imani da shi ɗan kaɗan ne. Malaman tafsiri suka ce ba su kai 20 ba, wasu suka ce mutum 12 ne, wasu suka ce mutum sha kaza ne. Ka duba duk wannan wahalar da ya sha da daɗe wanda ya yi, har sai da ya kai ga sun ɗauke shi a matsayin kamar ma wani taɓaɓɓe, sun gaji kawai. Da ya kai ƙarshe kawai sai ya addu'a kawai. Ko wace addu'a yi? Addu'an da annabi Nuhu ya yi mutanen sama.
رب
Eh.
رب لا تذر على الأرض
Eh, rabbi la tazar ala al kafirin.
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Da ya wahala, ya wahala, ya wahala, ya ce ya Allah, ina roƙonka, daga yau Allah kada ka bar wani kafiri a bayan ƙasa face ka gama da shi gaba ɗaya kawai, ya gaji shi, ya gama nashi aikin. Ya ce innaka
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Ya ce Allah, waɗannan mutanen fa in ma ka bar su, to babu abin da za su haifa face kafirai 'yan iska.
Wala yalidu illa fajiran kafara. Sai nemi gafaran uban iyayensa. To sai Allah ya ce mishi, yanzu ya kai Nuhu, isna'il fulka ko?
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا.
Innahum.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Allah ya ce to yanzu ya kai Nuhu, ka je ka sassaka ka haɗa kwale-kwale. Amma wannan yana under our control da bi a'yunina, ina ganin shi. Annabi Nuhu sai ya bar wa'azi kwana 2, sai ya koma sassaƙa kwale-kwale. A'a, sai a ce, Nuhu, yaya wa'azi ya daina ne kuma ka koma sassaƙe sassaƙe?
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Allah ya ce annabi Nuhu ya koma yana ta sassaƙa kwale-kwale. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Da an wuce sai a ce a'a, manyan gari sai su ce a'a, Nuhu ya wa'azi ya daina kenan, yanzu an daina kuma an koma su ba san me zai yi ba. Sai ce qala in taskharu minna.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Yace in kuna ba izgilanci ba, kuna mana izgilanci, mu ma lokaci zai zo da za mu rama abin da kuka yi mana, za ku gani. Fasaufa
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب
yukhzihi.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah ya ce yake ba mu labari, Nuhu ya ce da sannan za ku gane waye in azaban Allah ta zo waye zai wahala, waye kuma zai tsira. To an ka kawo wasu Isra'iliya da yawa wanda duk ba su inganta ba, amma bayan ya gama sai Allah ya ce mishi to ka ɗauki duk cikin halittu min kulli zawjayn ithnayn. An gane ko? Yawa, duk halittun da suke bayan ƙasa a lokacin, dan al'ummar da suke duniya ba su da yawa a lokacin. Shine farkon manzo da waɗannan da suka imanin da shi. Allah ya ce wa idza farat nuri ko, idan alamar shine duk sanda kaga ruwa ya bulbulo ta ƙarƙashin tandan waina tanda, to ka je ka ɗauki min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu min ko wa man aman, da iyalan gidanka, sai dai waɗanda Allah ya riga ya kaddara su ba za su tsira ba. Dan a cikin zuri'arsa akwai ɗansa da matarsa ba su imani da shi ba, ba su imani da shi ba. Sai Allah ya ce mishi fala tukhatibni fil ladina zalamu, ina jan kunnanka kuma kada kai mun magana cikin duk wanda ya zalunci, dan Allah ya san akwai iyalansa, shi ma ya sani. Innahum mughraqun, duk zan halakar da su a cikin ruwa. Ana nan ana nan kawai hatta idza jaa amruna wa farat tanuri ko.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
To Allah ya ce idan al'amari ya zo ka ɗauki mutum bibbiyu bibbiyu, zaujaini isnaini, miji da mace, namiji da mace, namiji da mace, da iyalanka, da wanda kuma sai dai waɗanda Allah ya riga ya ƙaddara hukuncin shi akan su. Kar ka tambaye ni cikin wanda suka yi zalunci, dan duk zan halakar da su. Addu'a dama yayi. Yawwa, so ana nan wahiya tajri bihim fi mawjin kal jibali.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Sai ce me?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ya hau kwale-kwale da shi da wanda suka yi imani da dabbobi da kowa da kowa. Ruwa ya fara sauka, dan shine ake kiran tufan ko fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin tajri bi a'yunina jaza'an Yawa, Allah ya ce sai muka buɗe ƙofofin sama. Ruwa ne aka yi sama da ƙasa, ita ma ƙasa ta yi aman ruwanta. Dama normally idan ruwa ya sauko, ƙasa ce take absorbing. To amma yanzu ita ma ƙasar ta yi amai, sama ruwa ya sauko. Ana cikin tafiya, wayya tajri bihim fi mawjin kaljibal, suna cikin tafiya igiyar ruwa ya taso kaman girman dutse. Nuhu sai ya hango ɗan shi. Wanada Nuhu ibnahu, sai Nuhu ya kira ɗansa ya ce, ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, zo ka hau kwale-kwalen nan, zo ka hau jirgin nan, ka zo mu tafi. Sai ya ce, a baba, je ka kawai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Gaga wancan dutsen can zan je, zai kare ni daga wannan ruwan naka. Yace qala la asima al-yawma min amrillah illa man rahim. Yau fa wallahi ba wanda zai tsira sai wanda Allah ya ji kansa. Suna cikin wannan maganan kawai da ruwa ta murɗe shi kawai. Wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqina. A haka Allah ya halaka da ɗan shi. To kaga ashe idan da shiriya tana hannun mutum ne, ai da Annabi Nuhu ya shirya da ɗan shi, amma bai imani ba, haka ya mutu a matsayin kafiri. Sai Allah ya ce wakila ya ardu bila ima'aki.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce ya ke sama, to ki janye ruwanki, ke kuma ƙasa ki daidaita ruwan da ya zuba, ta yi balance. To wannan shine dan mun kakkatse ne tarihin Annabi Nuhu da ayoyin da Allah ya bayani ta ɓangare daban-daban a cikin surori daban-daban suna da yawa. Muhallin shahid a nan, Allah ya ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Yanzu kun ga Allah ya ce alƙaryoyi nawa muka halakar bayan mucewan Annabi Nuhu. To shi Annabi Nuhu da shi aka fara, da shi aka fara. To tunda an fara da shi, malamai suka ce waɗannan waɗanda ya tsira da su a cikin kwale-kwale su ne suka watsu a duniya. Dan a lokacin ba kowa a cikin, tun daga zamanin Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu, shekara 1000 nan, duk wanda suka rayu a wannan lokacin Allah ya halakar da su. To daga nan ne shine aka samu aka ta yaɗuwa, aka ta yaɗuwa, duniya aka yaɗu har zuwa yau. To waɗanda suka zo bayan Nuhu kamar Samudawa da Adawa, an gane, wanda su suna takaman da ƙarfi, suke cewa man ashaddu minna quwwa, waye ya kai mu ƙarfi ne? Saboda su wa kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin, su da hannu ma suke sassaƙan, su duwatsu suke sassaƙawa suke makansu gida. Wanda in ba na manta ba, idan kuna bibiya, na gaya muku akwai wani page na archaeologist wanda suke bibiya a cikin duniya, har yanzu ana ta ƙara gano wuraren da wasu al'umma suka yi rayuwa. Za ka ga treasuries da suka bari da gwalagwalai da yanayin in ka shiga wurin za ga wasu irin gine-gine ne wanda lalle wanda suka rayu a wannan wurin ba ƙananan mutane ba ne. Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su mulki, kuma ya ba su dukiya, amma ina suke a yau? Sun zama tarihi. To duka waɗannan Allah yana ba mu tarihin ne dan mu 'yan yanzu ku gane ba akwai kadamusai da aka yi a baya, akwai shaidanu da aka yi a baya, akwai tantiran 'yan iska da an yi su a baya, amma yau ba labarinsu. Akwai mutanen kirki, duk annabawan nan da suka yi wannan wahalan su ma duk sun mutu, yau ga su nan sai dai tarihinsu ko. To kai da kake rayuwa a yanzu, idan ka ɗauko hanya ta irin waɗannan 'yan iskan, to wallahi ƙarshen ka ba zai kyau ba. Kuma ko Allah bai halakar da al'umma gaba ɗaya ba, tunda Allah ya alƙawari, in ka ga Allah ya halakar da wannan al'ummar, to tashin kiyama ce, don mu ne na ƙarshe. Amma bacin mu ne na ƙarshe, da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tuntuni Allah ya halakar da mu. Ina gaya muku wannan saboda duk wasu atrocities da aka yi a baya, ya ɗan yanzu sun yi sun ninka har ma sun wuce. Kullum muna faɗa, mutanen Annabi Ludu, me aikin su? Wani aiki suka aikata? A ta'atuna
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Allah ya ce yanzu annabi ka gaya musu, a ta'atuna dhukurana min al'alami, yanzu ku ba ku da aikin da za ku yi sai kai ku riƙa zakke ma ƴan uwanku maza. Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ga matanku da Allah ya halatta muku, amma sai ku ƙyale su kuna luwaɗi tsakanin namiji da namiji. Bal antum qaumun adun, lalle ku mutane ne masu ƙetare iyaka.
Annabi Lutu yayi, shi ma yayi. Shi jarabawar da Allah ya masa ma, matarsa ma ita ce ma jagoran wannan abun. Annabi fa, shi yasa malamai suka ce sau da yawa za ku ga malamai da mutanen kirki, sai ku kuma wani lokaci Allah yana jarabtansu da mata na banza kuma. To annabi ai babu wanda Allah ya fi so irin annabi, sai manzanni. To amma matarsa wanda da Allah ya tashi zai halakar da shi, ya ce ka tafi kar ka juya sai dai matarka, ita ma an halakar da ita. Su ya aka musu ma? Su juyin waina aka musu ai, kifar da su aka yi. Annabi Lut, Annabi Salih, annabi ga sunan tarihi a cikin Suratu Hud, Suratu Anbiya. In ka je ka bibiya zaka ga yadda kowane annabi ya rayu da irin wahalar da ya sha da irin jarabawan shi da irin matsalolin mutanensa. Duka an ba mu tarihin ne ba wai dan mu ji daɗi ba kawai. Dan ƙur'ayoyin Ƙur'ani an kasa su gida daban-daban. Akwai wanda kawai kissoshi suke ba da tarihi ne na waɗanda suka gabata, kuma in kana jin tarihin zaka ji akwai daɗi ko? To amma ba daɗin ba ne kawai, a'a, darasi ake so a ɗauka. Shi sa hatta a cikin Suratu Yusuf da Allah ya gama ba da labarin tarihin Annabi Yusuf da 'yan uwansa, me Allah ya faɗa a ƙarshen ayar, ƙarshen suran? Yace laqad kana fi qasasihim
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce haƙiƙa tabbas a tarihin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa to akwai abin koyi ga masu hankali. To duk wata aya da ka sani da tarihi da ka sani na wani da aka yi a bayan ƙasan nan da Allah ya kawo Ƙur'ani, ana gaya ma mutanen annabi ne ba ku sani an yi waɗannan sun wuce, kuma sun san su, dan mushrikan Makka da kafiran Makka duk akwai waɗannan a cikin tarihin littattafansu ai sun sani. Domin na daga cikin dalilin saukan Suratul Kahfi ma cewa suka yi ku je ku tambaye shi, in har annabin Allah ne to zai ba ku labarin, ku tambaye shi abu uku. Wani babban kafiri ya gaya musu ce in kuna son ku kure shi to ku je ku tambaye shi abu uku, in ya ba ku labarin su to wallahi annabin Allah ne, ba ƙarya yake ba. Yace ku tambaye shi akwai wasu matasa da aka yi wanda suka yi rayu a kogo, ya ba ku labarin su, su waye su? Ashabul Kahfi kenan. Sannan akwai wani ba mutum da ya yawo a duniya, ya je maɓullar rana, ya je mafitanta, ya je gabas, yamma, kudu, arewa, sai da ya kewaye duniya kakaf, shi ne Zulkarnain. Sannan ku tambaye shi rai da yake rayuwa yanzu, duka muna da rai, idan ɗan adam ya mutu sai ga baya motsi ko? To shi ran ya yake, a ina yake? Da suka tambaye shi, annabi sai ce saboda yana ƙoƙarin yana fatan a ce sun yi imani, sai ce ku zo gobe zan ba ku labari. Bai ce insha Allah ba, Allah ya mantar da shi. Aka yi kwana ɗaya, aka kwana biyu, har sai da aka yi sati 2 suka ce to fa yau Muhammad mun ƙure shi, Muhammad ya yi ƙarya, astaghfirullah, Muhammad ya ce gobe, yau gashi sati 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi. Da Allah ya tashi zai bada labarin, saboda shi ma kuma a koya mana wani ladabi cewa in za ka yi abu gobe to ka tabbatar ka ce insha Allah. Sai Allah ya saukar da Suratul Kahfi, ya ce alhamdulillahi alladhi
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi ga bawansa kuma bai sanya shi karkata ba, bai karkace daga tsarin Allah ba. Allah ya kwantar mai da hankali saboda tarihi ne mai tsawo. Allah ya ce wala taqulanna li shay'in
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yau duk sanda kai alƙawari kace za ka yi abu kaza gobe, to kace illa an yasha Allah, kace insha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita. Zaka iya cewa zan yi abu kaza gobe, sai ka manta, sai bayan awa 4, 5, 6 sai ka tuna, sai ka ce insha Allah. To ya warware wancan. Daga nan Allah ya fara bada labarin sai ce am hasibta anna ashabal kafi warraqimi, har Allah ya bada labarin su. Daga can kuma sai Allah ya ce wa yas'alunaka an dhil qarnayn.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Allah ya ce suna tambayan ka dangane da Dhil Qarnayn, to su kwantar da hankalinsu, yanzu ka gaya musu zan ba ku labarinsa.
Allah ya ce inna makanna lahu fil ardi. Allah ya ce duk wani ƙarfi da mulki da isa da sojoji da runduna Allah ya ba ma Zulkarnain. Kuma shi yawo yake yana yaƙan garuruwan da suke saɓan Allah. Allah ya bashi, ya zagaya ko ina, ya ba da labarin shi duka. Can kuma sai ya ce wa yas'alunaka anir ruh, tambaya ta ƙarshe ta uku.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ya ce suna tambayan ka dangane da rai, ka ce musu al'amarin rai min amri rabbi, Allah ne kadai yake da ilimin wannan. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, babu wani ilimi da Allah ya ba ma duk wani dan adam face dan kankani kaɗan ne daga cikin ilimin Allah. To muhallin shahid shine Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa adhabnaha azaban nukra. A wata aya Allah ya ce wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Allah ya ce akwai alƙaryoyi suna nan da yawa wanda muka halakar da su, muka dammara su, kuma ga masakinuhum nan, ga gidajensu nan, lam tuskan min ba'dihim, tunda suka tafi har yau ba wanda ya sake zama a wurin. Su ne irin waɗannan bincike-binciken da ake ta kwakule-kwakule, domin duniya tana da faɗi. An gane ko? Dan Allah ya gaya wa manzan Allah ya ce rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai manzannin da sai akwai inda aka yi rayuwa a duniyar nan, Allah ya bada labarin wasu manzannin, wasu ma Allah ya ce ban baka labarin su ba saboda suna da yawa. A wata aya kuma Allah ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allah ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Allah bai kasance yana halakar da garuruwa ba, yana dammara alƙaryu, hatta ya ba'asa fi ummiha rasula, sai ya aika ma wannan alƙaryar da manzo. Babu inda Allah haka kawai bai aika ma ɗan saƙo, bai aika musu ɗan saƙo ba, bai musu wa'azi ba, bai jawo hankalinsu ba, kawai Allah ya zo ya halakar da kowa. A'a, Allah ya ce ba ma halakar da kowa sai mun aika musu ɗan saƙo, a je a gaya musu akwai fa kaza, akwai fa kaza, saboda in bala'in ya zo to dama sun san consequences ai. Ina fata an gane. Shi yasa ba a san kawai ka hukunta mutum sai ka kafa mishi hujja. Wannan suna ce ta Allah. Allah ya ce wa ma kunna muhlikil qura, ba mu kasance muna halakar da alƙaryu ba, muna halakar da garuruwa, illa wa aluha zalimuna, sai dai idan mutanen garin sun zama azzalimai. Me zalunci? Shine shirka, saba ma Allah, zubar da jina ne da yin abin da suka ga dama. To in Allah ya tashi kawai sai ya halakar. A wata aya ma ya ce wa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
A cikin Suratu Muhammad Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alƙaryu da yawa wanda suna da ƙarfi, sun fi mutanen Makka da suka kore ka daga garin nan, sun fi su ƙarfi wallahi. Kuma ahlaknahum, duk mun halakar da su, fala nasira lahum, ba su da wanda zai taimake su. Idan al'amarin Allah ya zo ko ba wanda ya isa ya kare wannan abin. Shi yasa in ba na manta ba, a wani yaƙi da aka je an kashe manya-manyan, ina ganin a yaƙin Badr ne in ba na manta ba, wanda aka kashe manya-manyan kafiran Makka, aka jefa su a wani rijiya wanda sun ba annabi wahala a garin Makka, su Abu Jahal, su Walid ibn Mughira, su Utba. Annabi ya zo ya tsaya akan wannan wurin rijiyar, ya ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, shin kun samu alƙawarin da Allah ya muku na gaskiya, kun riska ko ba ku riska ba? Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ai ba sa jin ka, sun mutu. Sai ce a'a, a yanzu sun fi ku jina, sun fi ku jina. Kuma yadda waɗannan mutanen suka yaƙi annabi, suka nemi su kashe shi, suka nemi su halakar da shi ko, Annabi ya tsira, har musulunci ya zo yanzu. A yanzu da muke maganar nan, babu wani gari a bayan ƙasa wanda musulunci bai je ba, babu inda saƙon Allah bai kai ba. To haka nan duk wanda ya ce zai takali addinin Allah a jiya da yau da gobe, wallahi ba zai sha ba. Sai dai kawai kuɗin ne, dan dama ta mutane ne, da tuni an yi galaba ai, da tuni an gama da mutane, da ɗabi'unmu ne, oh, tuni da an gama da mu ai. Allah ne ya yi alkawari da kare addininsa. Amma makirce makirce da ake yi da ƙulle-ƙulle a ga cewa wai dan an rusa wannan addinin, tuntuni da an gama da mu. Kuna kallon videos kala-kala wanda ake sponsoring ɗin 'yan bazata a ɗauke su. Su Baban Chinedu suna nan suna wannan ƙoƙarin, suna bibiyan ƙauyuka ƙauyuka, suna tattaunawa da wasu wanda suke jagororin wancan addinin, suna dawo. Akwai wani matashi da ban san ko kun ga bidiyon shi, matashi ne ya ce su sponsor ɗinsu aka yi, za a kai su garin musulmai je su yi karatun addini, su sha ƙur'ani, duk wani abu da ka sani na musulunci sun san shi, sai su dawo su riƙa shiga ƙauyuka suna ɓatar da ƙauyawa. Kuma abincinka da komi naka da duk abin da za ka rayu da shi an gama. Kuma haka suke kullum. Shi yasa wannan ayar take gasgatuwa. Allah ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Me zai faru?
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah ya ce waɗanda suka yi kafirci, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, ba abin da suke kullun yunfiquna. Kaga yunfiquna fi'l mudari ne, dama fi'l mudari in ma yakuna hadiran aw me aw mustaqbal. Tuntuni Allah ya ba da labarin nan shekara 1447, kuma har yanzu ɗabi'ar su kenan, kuma har tashin kiyama haka za su riƙa yi. Allah ya ce fasa yunfiqunaha, ba za su daina ba, za su yi ta kashe kuɗin, za su yi ta kashe kuɗin. Summa takuna hasratan alaihim, sannan ya zama asara a gare su, sun ɓata lokacinsu, sun ɓata dukiyansu, kuma sun mai gulabuna, kuma Allah ya ce za a yi galaba a kansu. Sannan wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, kuma duk wanda ya mutu a kafirci, da zaran an tashi ranar kiyama, wutar jahannama kawai straight zai tafi. Allah ya tsare mu. To kaga wannan shi yasa in kana kallo, ina kallon wani bidiyo na Malam Alkali Salihu Abubakar, ya ce wani ne daga cikin malaman waɗancan addinin ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, an tara mai 900,000. Ya dingi tsine musu, wai dan me 900,000? Duk wannan wa'azin da aka yi za a tara 900,000? Sai ya ce samun wuri ka yi. Ya ce ka samu wuri ne. Ya ce ka dawo masallaci ka gani, a ina ne za a tara wa liman 900,000? Eh, ko yanzu duk wannan ayoyi da alaran ma ya jawo, ya kamata a tara mai ya ga wani katon kaso a nan mai kyau gogwa. Tun da aka fara azumi a rama aya yake ja, amma lawar ko ruwa baka taɓa bashi ba, ko an baka ruwa ka sha, ko ɗan shayin nan babu. Na? Eh, a wannan da kyau ai. Ai dama mu inda ba a mutunta malamai sosai gaskiya sai ƙasar Hausa. Su malamai na Allah, su malamai duk wani abu na jin daɗin rayuwa su 'yan lahira ne. Eh, su ba 'yan duniya ba ne. Haka ne mana. In kyauta za a ba da na riga, za a ba mu malami, sai wadda ta tsufa ta kusa mutuwa. Algata ga wannan sai a kawo. Hatta a ƙasar Hausar ko a da, in za a ba da aure, sai wacce ta ƙi auruwa, wacce ta ƙi auruwa ba ta da kan gado, sai a kawo malam. Ina gaya maka wannan. Su kun malaman saboda tawalu'u, sai su kankan da kai. A ina malam, sai su kankan da kai, a ai masha Allah. In an zo mutuwa, da zarar ai ma mutum mutuwa, sai ce algata malam, wallahi mun mutuwa ne. Ai akwai wani malami da a GRN nan aka kira shi, wai algata malam, da Allah ka dan zo, wallahi mun mutuwa ne. Sai ce a to Allah ya ji kanshi. Algata malam, ba za ka zo ba? Ce to ba kai aka mutuwan ba. Ya ce ku wanke ka mai wanka mana.
Da zarar an yi mutuwa sai kowa ya riƙa tsoro, ana gani kamar in an taɓa gawan za a tafi. To waye yake shi yayi shi gaba ɗaya asararre ne, jira yake kawai shi ma ya tafi lahira. To sai malami, malami za a kira. Duk wani abu na wahala za ga malamai ne a gaba. Amma idan jin daɗi ya zo sai a ce, shi yasa kake ganin wai da an ga malami ya hau mota mai kyau, ya sa riga mai kyau, ya gina gida mai kyau, sai a ce wai malaman nan ba su da tsoron Allah. To uban waye ce haka? Ai duk abin da ka gani na ni'ima a bayan ƙasar nan, Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Dan su waye?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم
Allah ya ce ka faɗa musu waye ya haramta. Dan lokacin da musulunci ya zo a farko farko, sahabai sun wahala, an shiga kunci. Duk wannan hadisan da kake ji an ce wane wane gyautan shi ɗaya ne, wane rigan shi ɗaya, sai yayi kaza, an ci dabino ɓari ɗaya, an sha kaza. Wannan a farkon musulunci ne kafin a samu daula. Da aka kafa daula, malam, an ji daɗi. A kun manta, za mu zo a Riyadus Salihin, Abu Huraira ya zo zai ci, an haɗa mai farfesun nama akuya, ya zo zai ci kawai sai ya fashe da kuka. Ya ce ya zai kawai yana tunawa da bayan Allah da suka rayu wanda lokacin ina suka samu nama suka ci, ganye suke ci. Yau shi gashi har ya rayu an samu daula, yau zai ci nama akuya, sai ya fashe da kuka. To ire-iren wannan hadisan ne sai wasu 'yan zafi su ka gani, saboda tsabagen ma tunawa da tsantseni ya ƙi cin nama akuya. Wa ya gaya maka bai ci ba? To wa ya gaya maka kada in ci nama akuya? Ai a cikin nama ma babu wanda ma annabi ya fi so irin nama akuya. Annabi ma akuya yake yankawa ya raba ya aika wa ƙawayen matar shi ma Khadija. Ina fata an gane. To shi yasa ko lallai dole mu kula. Yanzu nan nake gani a social media, Dr. Sani Umar Rijiyar, professor, Allah ya ƙara mai lafiya, ya tafi tafsir a garin Bauchi ko? Akwai Professor Mansur Isa Yalwa shi ma hafizahullah, Allah ya ƙara mishi lafiya, yana da mota. Motan an ce kaman ƙididdiga kaman an ce ta kai miliyan 30. In ka ga motan malam ta yi masha Allah. To tun da malam Rijiyar Lemo ya je garin, da mota ake ɗaukar shi kai tafsiri. Shikenan sai kurmato yan social media, wai malamai ba tsoron Allah, yanzu motar miliyan 30 ake hawa, gashi ana kashe waye. Ah, to in malami bai tsoron Allah, kai tsoron Allah gare ka kai. Ka je ka kalla wasu daga cikin jagororin waɗancan addinin har private jet suke da shi. Eh, private jets ba ma ɗaya ba, da yawa. To Allah ya ce duk wata ni'ima da ka gani wanda Allah ya saukar a bayan ƙasa, ya ce a dalilin masu imani. Qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Wallahi dan masu imani ne Allah ya saukar da wannan ma ni'imar. Khalisatan yawmal qiyama, kuma ran lahira ya keɓanta kadai ne ga masu imanin nan. Amma a dalilin kaza ka dangare ka sha ruwan kasko, sai ga Allah ya sa wanda ma bai da imanin ma ya ma fi mai imanin shanawa ya ji daɗin. Amma duk abin da ka gani dan masu imani ma Allah ke saukar da shi, Allah ke kawowa a bayan ƙasa. Da in an zo wa'azi, in ka je majalisi za ga duk kekuna ne, ustaji da duk kekuna ne, masha Allah. Amma yanzu in ka je za ga me? Mashina, wasu ma motoci. A'a, to wai kai mai bakin cikin ka in malami ya hau mota? Kai mai bakin cikin ka? Azumin farko, ina ganin farko ne ko na biyu, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ko, Allah ya kara mai albarka, ya raba malaman kusan gida uku. Akwai malaman da ya ba su motoci na kusan miliyan 15 biyar zuwa miliyan 20, mutum 40, da kuɗin mai 500,000 biyar da buhuhunan shinkafa. A to tafsiri za a yi malam. To wai malami wai da Allah, wai in malami bai ji daɗi ba, dan Allah wa kake so ya ji daɗi? Kai ka ji daɗi kai, to shi malami ya wahala, wanda yake jan ka sallah, ya karantar da kai, ya nuna ma komi hanyar duniya da lahira, sai kuma shi ya wahala. A goman tsakiyar nan zai ƙara wasu mutum 40, a goman ƙarshe zai ƙara wasu mutum 40 kuma. Za a ba manyan malaman Zamfara mutum 120 malamai motoci na miliyoyin kuɗi.
A to su ba 'yan jiha ba ne? Laifi ne idan an ba su? Ha, aka ba 'yan iska ma maroƙa da mawaƙa. Ha, yanzu wai to shi ya girmama malamai, wani kuma 'yan iska yake ɗaukowa mawaƙa yana ba su miliyoyi, bayan kuma albarkacin malaman ya ci ma, wallahi albarkacin su ya ci. Shi sa wallahi mu tsoron Allah. Duk wannan yanzu Allah yana gaya mana kaza ƙura kaza, annabawansu sun wahala. Ku kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai me suke yi? Kowa tattarowa yake kawo, kuma idan an kawo ya raba ya ba wannan, ya raba ya ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan. Wa ke kawowa nan? Ya akwai masu kawowa, ana ba da abinci wani lokaci ana, amma a je a yi wa liman wani duka mai kyau. A eh, akwai masu yi gaskiya, akwai bayan Allah duk yadda zamani ya juya, akwai bayan Allah na gari masu ɗaukar nauyin malamai a ɓoye, wallahi ba a san su ba, kuma suna yi. Allah ya ƙara mu dukiyarsu albarka. Amma matsalar shine su mamu, magoya baya mamu, su ne miyagun, su ne miyagun. Wani ma za ka ga in an ce a ba da sadaka a masallacin, ₦100 wallahi bai iya badawa, ₦100. Amma kullum yana bibiyan malam, zarar ya ga malam ya canza shadda, ce kai kai malaman nan wallahi, ce ah, ban gane malaman nan ba, ai kai ai ba zuhudu. Nace ba zuhudu, ai zuhudin kenan. Me zuhudu? Shi kenan kullum gani kai dukunkunu dan dukununu. A'a, ai zuhudu shine taka tsantsan wurin bin dokokin Allah, shine zuhudu. Amma Allah bai haramta maka sa kaya mai kyau ba, bai haramta maka ci mai kyau ba, bai haramta maka sha mai kyau ba, bai haramta maka hau mai kyau ba, bai haramta maka duk wannan ba. Shi sa al'ummar Hausawa mu tsoron Allah ba, wallahi mu tsoron Allah, mu kwaikwayi Yarbawa, mu kwaikwayi Nufawa, mu kwaikwayi Ibra, mu kwaikwayi Igala. Duk sanda na zo karatu ina faɗi wannan, dan ba yadda za ka yi waɗannan bayan Allah, waɗannan ƙabilun, wallahi ba wanda suke mutuntawa a cikinsu sama da malamansu. Kuma duk yadda suke adawa ko suke rigima ko suke faɗa ko wani abu, in malaman nan suka sa baki, wallahi sun hannu kenan, sun hannu kenan, ina gaya maka. Amma mu ba, Allah ya tsare mana imanin mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun, ka ce shi daga cikin zukatanmu. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi a aya ta 9 insha Allah. Allah ya biya mu bukatun mu na alkhairi, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Rikicin akwai yiwuwar ta yiwu rikici na so ya balle tsakanin yaƙin duniya ne. To muna roƙon Allah ya sassauta wannan al'amari. Allah ya sassauta, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Duk abin da America take yi, kada ya ba kowa mamaki ba, ana nan zai zama tarihi. Ina asalin George Bush, baban wancan, asalin shi ina yake yanzu? Kamar ba yi shi ba, wasu ma nan ba su san shi ba. To haka za a waye gari Donald Trump ba shi, duk ya gama tsiyarsa yana nan zai gama. Su Netanyahu, Netanyahu ne ko waye Netanyahu, duk su gama. Addinin Allah dai da ba sa so, wallahi ba zai faɗi ba. Ba a taɓa yin masu ƙarfi irin waɗanda suka gabata ba. Allah ce kanu ashaddu minhum quwwa, suna da ƙarfi na mulki, ƙarfin dukiya, wa atharan fil ardi fa amaruha akthara mimma amaruha. Amma ina suke a yau? Duk sun zama tarihi. Amma addinin Allah ba yana nan har ila qiyamis sa'a. Allah ya sa mu dace. Akwai yar uwan mahaifiyata da Allah ya marasuwa, muna roƙon Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Wanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Adam, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke lafiya kuma, Allah ya kare mu da lafiya, ya ba mu iko yi mishi ibada da lafiya da ya ba mu. Ya Allah, alkhairin da ke cikin wannan wata mai albarka, Allah ya sada mu da shi. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadri. Akwai bayan Allah da suke buƙatan addu'a, wata daga Saudiya, wani Abuja, wani kaza, suna nan da yawa. Dukkan masu buƙatu na alkhairi a ko ina suke, Allah ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu. Duk wanda yake da damuwa, Allah ka warware masa. Duk wanda yake cikin kunci, Allah ka yaye masa. Wanda yake cikin wadata, ka ƙara mishi mai albarka. Masu neman aiki babu, Allah ka ba su aiki nagari. Wanda suke da aikin kuma, ka ƙara ma aikinsu albarka. Ɗan kasuwa daga cikin mu, ka ƙara ma jarin mu albarka.
Wanda jarin su ya karye, Allah ka farfado musu da jarin su. Wanda iyayen su ke dire, Allah ya sa mu gama da su lafiya. Wanda kuma suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Masu neman aure babu, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Mata da suke neman maza babu, Allah ya ba su maza na gari. Masu iyalai kuma Allah ya ƙara buɗa mana, ya ƙara hore mana abin zamu ɗauki nauyin iyalanmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'ash shahidin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.